On the beat.
Yes. Abba ne gwamna na, Na madugu tsanina.
Farin gida. Yayi mun gani.
Mu yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi, kai rawar gani.
Abba ne gwamna na.
Ɗan farin gida.
Dubu tsanina.
Yayi mun gani.
Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi.
Mai sa maza su ji tsoro.
Sannan garkuwa muna da mai kishin mu. Dan farin gida.
Abba ne abban da
Kuma hasada ya na gado kun damu. Kaji gaskiya.
Duk bakin halin ku.
Kun yi kun gama, gwamnati dai ta samu. Yayi mun gani. Ba za su gane shirin ba. Kaji gaskiya.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake saurara da mu a cikin shirin daga fadar gwamnatin jihar Kano, wanda kan zo muku daga nan gidan talabijin na Abubakar Rimi, ARTV Kano mai asin da asin. Sanin kowa ne, a ranar 29 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2024 mai girma gwamna yake cika shekara ɗaya akan karagar mulki, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Ganin haka, wannan shiri na daga fadar gwamnati ya ga yiwuwar lalleka wasu daga cikin ma'aikatu da suke ƙarƙashin a wannan gwamnati mai albarka don ganin irin ci gaba da suka kawo a ita wannan shekara ɗaya. Masu iya magana suna cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Shi yasa muka ga yiwuwar mu tattauna daga ciki, mu tattauna da wasu daga cikin shugabannin ma'aikatan gwamnati don ku ji daga bakinsu irin ci gaba da gwamnati ta kawo.
Shekara ɗayan mu Abba kayi ƙoƙari gwamna. Ya ɗawainiyar aiki an Kano ƙasar da mun ci moriya. Ji Habiba garkuwar Abba.
Abba zai gada dan Kano ta ƙara haskawa.
Ta sama da ƙasa za a yi su babu rainawa. Na ga tubali an kafa shi an yi farawa. Na ga tituna wanda Abba ya yi gyarawa. An yi ƙoƙari ba kashe kuɗi a iska ba.
Za mu fara wannan shiri da mai riƙon mukamin shugabancin gidan talabijin na Abubakar Rimi, wato Hajiya Hauwa Isa Ibrahim.
Mun gode wa Allah, Ubangiji Allah, muna roƙonka yadda ya nuna mana wannan rana ta yau, ranar da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya samu shugabanci, ya samu jagoranci na al'ummar jihar Kano. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin da za a ce yau ya ƙara shekara 7, shekara 8 kenan akan mulkin shi cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Muna godiya ga Allah da ya ba mu zaɓaɓɓe kuma jajirtaccen gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda tun ranar da aka rantsar da shi a wannan jiha ta mai albarka ta Kano ya taka rawar gani akan ayyuka, bullo da bujiro da sababbin ayyuka kala-kala, sannan kuma da kawo ci gaba a wasu ɓangarori da dama. Bayan nan kuma da gyara akan abubuwan da aka gwamnatin baya ta shuɗe waɗanda ba ta yi ba, misali kamar gyaran makarantu wajejen guda 29 da aka yi a jihar Kano. Sannan bayan nan an yi auren zawarawa a nan jihar Kano, ko kuma in ce auren 'yan gata, mutum da aure ne ya haɗa da zawarawa da kuma 'yan mata waɗanda suke masu ƙananan ƙarfi, har murna suke yi da wannan aure da aka yi. Bayan nan har an gyara makarantu na boarding school na 'yan mata da maza da mata, sannan an ba wa yara uniform kyauta. Sannan an yi ɓangaren lafiya, harkar asibiti kenan, an gyara kamar asibitin Hasiya Bayero, sannan an samar da magunguna, sannan an samar da kuɗin 'yan higher institution, an rage musu kuɗin makaranta, wanda in za ka biya 100,000 za ka biya 50,000. Wannan abu ya sa zuciyar iyayen yara sun shiga cikin farin ciki sosai da su kansu ɗaliban, wanda in kana da yau in 100,000 kake son tani, wani ma sai ya je ya sai da dabbobin shi ko kuma uwa ta sai da 'yan kayan ta waye ta haɗa daidai yaro zai yi karatu. To wannan duk ya samar da kwanciyar hankali ga ɗalibai 'yan makaranta, sannan su ma kansu 'yan primary, duk daga primary, secondary gaba ɗaya. Harkar lafiya an inganta ta a jihar Kano, sannan harkar ilimi an bunƙasa shi. Sannan uwa uba kuma a nan jihar Kano, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya taka rawar gani Wajen an ba wa 'yan fansho haƙƙinsu. Wannan abu ne muhimmi wanda ya faranta zuciyar iyayenmu tsofaffi waɗanda suka yi ritaya, kuɗinsu sun makale shekara da shekaru, wanda wasu ma har sun mutu ba a basu kuɗin ba. Amma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kanshi yake zuwa wannan hukuma ya je ya zauna ya ga me take ciki, ba don komai ba saboda a ba wa waɗannan al'umma haƙƙinsu. Gaskiya idan na ce zan zauna in lissafo irin abubuwa da wannan gwamnati a shekara ɗaya ta yi, sai mu kwana muna yi ma ba a gama ba. Sai dai wannan kawai na tsakuro wasu daga ciki ne saboda abubuwan suna da yawa. Sannan kuma ina godiya ta musamman ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa sahalewar shi ya ɗauko ni yanzu ya bani riƙon ƙwarya na wannan gida Abubakar Rimi Talabijin. Ina godiya. Sannan kuma in Allah ya yarda ina so 'yan uwa kaman 'yan uwana 'yan jaridu kuke nan gaba ɗaya yanzu da kuke a kaina da kuma sauran al'umma masoya su dage su taya ni da addu'a ganin cewa gidan nan na gyara shi cikin lokacin da zan yi na riƙon ƙwarya da aka bani. Allah ya sa akwai ayyuka da dama da yanzu na zo na tarar wanda tun a jiya, shekaran jiya aka bani appointment letter ta riƙon wannan gida. Amma cikin yardar Ubangiji daga jiya da safe mun fara aiwatar da ayyuka daban-daban wanda muke ganin cewa za su kawo ci gaba a wannan gida. Kuma ina fata in Allah ya yarda kamar yadda kuka zo yau, nan da ɗan wasu watanni bi iznillahi ta'ala ba masu yawa ba, ina fata tare da addu'ar ku Allah ya sa za ku dawo ku zo ku ga irin ayyukan da aka shimfiɗa a wannan gida wanda za su kawo ci gaban ARTV, saboda mu ARTV ita ce tushiya mafari yauwa da nan muka fara, kuma Allah da so muke muga yaya za mu kawo ci gaba a ARTV. Ya za a yi mu ga cewa ARTV ita ce a jihar Kano tasha ta farko da za a ce yau ita daga ita sai dai a yi mata ƙanne, ba wai a ce tana da yayye ba. Bi iznillahi ta'ala. Ubangiji Allah, ina roƙon Allah ya dafawa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya shiga cikin lamarin shi. Ubangiji Allah ya ba shi mashawarta nagari, ya haɗa shi da masu aiki nagari. Ubangiji Allah ka zama gatan shi. Allah ka ba shi ikon sauke nauyin da ka ɗora mai, nauyin da al'umma suka ɗora mai a jihar Kano. Allah ya ba shi ikon sauke shi. Allah ya sa ya yi mulki lafiya, ya yi shekara, ƙara shekara 7 akan mulki, ya gama cikin salama. Na gode.
Abba ne gwamna na, Na madugu tsanina.
Farin gida. Yayi mun gani.
Mu yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi, kai rawar gani.
Abba ne gwamna na.
Ɗan farin gida.
Madugu tsanina.
Yayi mun gani.
Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi.
Mai sa maza su ji tsoro,
Sannan garkuwa muna da mai kishin mu. Dan farin gida.
Abba ne abban da
Kuma hasada ya na gado kun damu. Kaji gaskiya.
Duk bakin halin ku
Kun yi kun gama gwamnati dai ta samu. Yayi mun gani. Ba za su gane shirin ba. Kaji gaskiya.
Bayan kun ji daga bakin mai riƙon mukamin shugaban gidan talabijin na Abubakar Rimi, Hajiya Hauwa Isa Ibrahim, mun tafi kasuwar Sabon Gari. Innan shi ma shugaban wannan kasuwa ya tofa albarkacin bakinsa da irin ci gaban da aka samu a wannan shekara ɗaya ta mai girma gwamna.
Alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad da ganin wannan lokaci. Alhamdulillahi, wannan gwamnati mai albarka ta Alhaji Abba Kabir Yusuf ta cika shekara ɗaya, kuma shekara ɗaya mai albarka wadda cikin hukuncin Allah, wanda abin da ido zai gani zai taɓa da wanda ya faru, wanda a shekara ɗayan nan ta fi shekara 8 a baya da aka yi amfani da abin da al'ummar jiha suka amfana. Alhamdulillah, a kan shiga can ɓangaren gwamnati, a ɓangaren mu, daga zuwa na yau wata 6 kenan zuwa na 7 yanzu na da aka yi appointing ɗina a wannan kujera. Alhamdulillah, mun samu nasarori da yawa, don nasara ce kullum cikin hukuncin Allah muke ta samu. A shigowarmu da muka shigo, tunda mun zo ba mu samu ko kwabo ba a gidan nan, ba ma a biya, ana kotu, muka zo muka warware wannan, mutane suka fara biya.
Sannan su ma muka yi a zauna da ma'aikata cewa tsarin baya ba za mu yi ba, kuɗi a ringa saka shi a akawun ɗin gwamnati a banki. To alhamdulillah anai su ma ma'aikatanmu muka mai musu da albashinsu, su ma daga banki ake musu e-payment kenan gaba ɗaya, ba a tebul ɗin nan saboda akwai matsatsalu a wannan da muka gani. So alhamdulillah cikin wannan lokacin, ɗan wannan lokacin da Allah ya ara mana, mun yi ayyuka da yawa shigowar mu cikin wannan hukuma. Na farko mun yi kwamitittuka har guda bakwai, daga na dattawa, na rage cunkoso, kwamitittuka na malamai masallatai da muka yi, da na sanitation na tsafta, da na gyare-gyare, da na security tsaro kenan har guda bakwai da mun yi wannan kuma da na yaɗa labarai irin 'yan uwanku haka na cikin kasuwa. So alhamdulillahi mun ƙaddamar da su, kuma mun zo mun saka fitilu a cikin kasuwan nan, duk gate mun kewaye kasuwan nan da fitilu, mun sa da wasu gurare a cikin kasuwa. Kuma mun ƙara inganta tsarin security. Akwai gate ɗin da a yanzu ma yanzun nan tun 7 da na fito na je muka kewaye ana ta gyaran gate, saboda murin an a kwanan nan cikin hukuncin Allah ma'aikatanmu masu gadi an kakkama ɓarayi masu shigowa. So wasu gate ɗin da muka zo muka samu mun ƙara tsayin su da ƙarfe, sannan an sa musu barbed wire kamar na ɓangaren Ibo Road, ɗan ɓangaren France Road ma yau na je na gani su ma akwai wanda sun karye, duk za a gyara su. Alhamdulillah. Sannan na can ɓangaren su ma duk mun kewaya na 'yan kura, su ma mun ga wanda za mu gyara. Wannan ta ɓangaren security kenan, kuma suna ba mu gudunmuwa yadda ya kamata. Kuma a yanzu akwai mutanen da dama, a director legal ɗinmu yana bibiyan case ɗin a kotu, wasu suna kurkuku ma an kai su. So ba ga ana dai ta harkar shari'a. Kuma cikin hukuncin Allah duk abin da muke muna sanar da hukumar da muke ƙarƙashinta ta ɓangaren commerce, commissioner muna tura masa da report, alhamdulillah. Bayan wannan kuma mun zo harkar sanitation, shi ma yanzu banda bukunkunan nan da ake na abu. So yanzu dai mai girma gwamna muke jira, tunda na gaya kwamishina ya tura, in Allah da zai zo ya ƙaddamar mana da kayayyakin sanitation da muka siya, daga kan motoci zuwa kurayen iban shara daga cikin kasuwa da drum drums da za a sa duk a kasuwanni da komai kayan dai sanitation, alhamdulillahi wannan mun yi su. Sannan kuma mun zo motan fire service ɗinmu shekara 2 ba ta aiki, ba giya ba inji. So mun samu kamfanin da sun gyara sun komai, an yi testing ɗin da suka yi mana alkawari, an yi testing ɗinta wajen kilomita 100 da wani abu, an je an dawo da ita. To yanzu fire service ɗin su command ɗin na nan Kano sun ce da Allah mu ɗan ban musu ita ta ɗan yi a yi testing ɗinta wajen yin aiki. Ba dai fata ake a Kano ba, ba ma fatan masifar da ta zuwa yi amfani da ita, amma dai mun ban musu for ɗan wani lokaci za su dawo mana da ita don a ƙara tabbatar da ingancin aikin da aka yi nata. So alhamdulillahi wannan ma mun gyara wannan. Sannan kuma duk a harkar security mun buɗe office ɗin civil defense a nan ɓangaren Galadima Court Road. Mun buɗe office, mun sa musu kayayyakin aikin da ya kamata, alhamdulillahi. Haka ɓangarorin hukumomin tsaro da kan 'yan sanda, su civil defense ɗin da shauran masu tsaro na farin kaya, duk muna da kyakkyawa alaƙa kuma muna yin aiki tare da su. So muna gode wa Allah da wannan dama da i ba mu muke tafi da al'amuran ayyuka a wannan kasuwa, alhamdulillahi. Nan nake ƙara gode wa Allah da i ba wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir wannan dama ta ya mulki jihar Kano, wanda Allah ne i ba shi wannan damar ba don ƙarfinsa ba, ba don iko ne na Ubangiji. Kuma alhamdulillahi an shigo wannan gwamnati da zuciya mai kyau ta tallafa mutane da aka yi. An yi alkawari a kamfen, kuma alkawarurrukan nan kusan yanzu sai cika su ake, kusan ana tsallaka ma abin da ba a yi alkawarin ba. Alhamdulillahi daga shigowar gwamna gurare da yake mallakin mutanen jihar Kano an dawo da gurare. Ɗaya kenan wannan. Alkawari na kai yara karatu kowa ya gani da idonsa, an kai ga su nan dubbai sai kai su ake tsakanin ƙasashen waje da gida Najeriya, alhamdulillah. Kuma abun nan kamar inda tsarin Kwankwasiyya ne, dama wannan tsari tsari ne ake bin sa based on merit, wanda ici ba ka san kowa ba, ba wata hanya in dai ɗan jihar Kano ne kai, Kana da wannan abun ka tura ka samu. Mun gode wa Allah kuma mun gode wa mai girma gwamna a wannan. Sannan ga tsarika na aikace-aikace gashi nan Tal'udu har na ga fuloli duk sun miƙe tsaye. So alhamdulillah ɗan Agundi su ma nan ƙara ƙawata gari ne. Sannan in ka kalli harkar tsarin firamare da sakandare da ake ta gyare-gyare, alhamdulillah wannan shi ma duk abubuwa ne wannan da yake na tsarin Kwankwasiya. Kuma ɗan na ɗan koma baya, wayannan abubuwa da Kwankwasiya 2011 zuwa 2015 da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi, da wayannan na bayan da sun ɗora an tafi haka, da Kano yanzu ba wannan maganar muke ba. So alhamdulillahi, ga ƙawata gari da fitilu da ake, bayan ƙawata ga security. Kwanakin baya kafin shekara kamar ɗaya, biyu, uku da suka wuce kafin shigowar gwamnatin nan, akwai guraren da in dai duhu yayi baka isa ka wuce su ba. Kullum garin nan sai ka samu kes na an soka wuƙa, an ƙwace waya, an waye. Alhamdulillahi da tsaron da fitilun da aka sa yanzu duk wayannan abun ya kau. So wannan abu ne mai kyau, kuma dole mu a al'umma mu ƙara gode wa Allah da wannan gwamnati da ayyukan da ake, kuma duk ayyuka ne wanda ake yin sa direct talaka yake taɓa. Kamar idan ka duba asibitin Hasiya Bayero, da a mai da shi wani abu, yanzu alhamdulillah ga asibiti ya dawo, talakawan dai su suke ta amfanarsa, wanda a ba da magani kyauta, a kula da yaronka, maganin dubu kaza masu yawa wanda mutum bai da yanda zai, amma za a bashi na yara, wannan pediatric wing ɗin wanda in ka bibiya kusan duk northern Nigeria ba irin wannan asibitin. So alhamdulillah mai girma gwamna a cikin 'yan kwanaki kaɗan ya da shi kuma an samu nasara, kuma muna ƙara gode wa Allah, Allah ya saka mar da alhairi, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya. Mu kuma kiran da nake yi al'umma mu mara gwamnati baya. Yin yaɗa jita-jita da za ana yi wannan social media da waye, jama'a su daina ɗaukan jita-jita. Action ne kuma mu muna ganin sa, kuma duk mai hankali a garin nan yana ganin ayyukan da gwamnati take yi.
Shekara ɗayan Abba kayi ƙoƙari gwamna, ya ɗawainiyar aiki 'yan Kano ƙasar Dabo mun ci moriya, ji Habiba garkuwar Abba.
Duba lafiya wadda ta zamo uwa babba.
Duba Asiya Bayero samfurinmu ne babba. Gyara asibitoci birni da ƙauyuka duba. Abba ya yi shuka ba a daɗe ba gashi mun girba. Duba marasa lafiya ba a kai shi wannan ba. Shekara ɗayan Abba kayi ƙoƙari gwamna, ya ɗawainiyar aiki 'yan Kano ƙasar Dabo mun ci moriya, ji Habiba garkuwar Abba.
Shiga ilimi Abba ya daɗe da motsa shi.
An kashe kuɗi kan haka gwamnatin mu ba kyashi. Kwarai da anniya ɗan talaka waje aka tura shi. An ciyar da yara yunifom ana ta ɗinka shi. An gyara makarantu firamare sakandare duba. Shekara ɗayan
Daga kasuwar Sabon Gari, masu kallo da saurare, mun tsallaka maƙociyarta, wato kasuwar Singa. Innan shi ma shugaban wannan kasuwa ya tofa albarkacin bakinsa da irin ci gaban da aka samu a wannan shekara ɗaya ta mai girma gwamna.
Alhamdulillah, Allah mun gode. Wato ita gwamnatin jihar Kano babban nasarar ta ma wato zaman lafiya da mutane suka dawo cikin hayyacinsu, da irin yadda ake taiwa mutane rashin mutunci a garin nan, wanda wannan abin cikin ikon Allah gashi da Allah ya kawo mana canjin gwamnati, komai ya saitu, komai ya hau kan layi. Sannan mutane yanzu kai da ganin mutane daga inda za ka gane cewa mutane a cikin hayyacinsu suke, za ga mutane irin yadda da za ka ga mutum kana tafiya yana tafiya shi kaɗai yana surutu akan titi, yanzu gaskiya ba haka ba ne. Saboda haka za ka ga ita kanta jihar Kano ɗin wato ta ɗau wani seti wanda ike wani layi ne wanda za ga kawai wannan iko ne na Allah da kuma irin canji da al'umma suke so suka kawo. Wannan shi ya tabbatar da wannan wato zaman lafiya da irin yalwar tattalin arziki da wato a kan kanmu mu 'yan kasuwa ma baƙi sun dawo fiye da na da. Baƙi sun dawo fiye da da. Sannan kuma ga ita kanta jihar Kano wato ta ɗau seti wajen aikace-aikace na alheri. Idan ka ɗauka kawai iya street light ɗin nan shi kaɗai iya wannan, in mai girma gwamna yi mana wannan abin, wallahi mu mun gode. Saboda haka da ai in ka duba za ka ga rashin haske ne ya sa Ake kwace-kwacen waya, ake kashe mutane, ba yanda za a yi a ce an yi sati ɗaya a garin nan ba kashe ɗan adam ba. Yanzu tun da mai girma Abba Kabiru Yusuf ya zo, ka taɓa jin an ce garin kwacen waya an kashe wani? Sai dai ko faɗan daba wanda aka yi a Ɗorayi, wannan kuma yana nasaba da daba ne ba ƙwace ba. Saboda haka wannan abin muna gode wa Allah, muna gode mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabiru Yusuf, gwamnan gwamnoni, balaraban gwamna. Saboda haka wannan ya bayi ne wajen irin wato ƙoƙari da yunƙuri da mutane suka yi wajen ceto al'umma da ceto al'umma jihar Kano, wato wajen kawo musu sauyi, sauyin kuma mai alheri. Saboda haka ita wannan gwamnati tamu ta jihar Kano, kowa ya kwana da sanin cewa jihar Kano yanzu ta farfado, jihar Kano ta dawo cikin hayyacinta. Yanzu in ka ɗauka irin yadda mai girma gwamna yake ta fatattaka ayyuka, daga kan yadda mai girma gwamna za ka sara masa inda ya bujiro da biyan 'yan fensho ɗin nan kawai. Wato wannan abin ya burge ni. Jihohi ma ya kamata su goyi da mai girma gwamna, domin lokacin da aka kaddamar da wannan biyan kuɗin 'yan fansho, a take aka fara zuba musu kuɗaɗe. Za ga a wannan lokacin, a wannan satin, sai da kasuwa ta motsa, sai da jihar Kano wato aka samu wani canji na cinikayya, saboda kuɗaɗe ya shiga hannun mutane wanda dama suna da buƙatar su kaza. An je Kwari an yi sayayya, an je Singa an yi sayayya, an je Ƙofar Ruwa an yi sayayya, wasu sun sai abin hawa, wasu sun sai abinci, wasu sun sai sutura, wasu gashi nan dai. Saboda haka wannan gwamnati mai girma Abba Kabir Yusuf, muna jinjina mata, muna sara mata irin yadda mai girma jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kafa wannan wato harsashi na alheri. Gashi alherin mutane suna ta ganinsa a zahiri. Wato wannan dama irin wannan jagoranci ake so. Shi yasa mu har abada, har abada mu ba za mu canza jagora ba, har abada muna tare da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, domin mu siyasar ta yi mana, aƙidarsa ta yi mana, irin yadda yake gudanar da irin shugabanci da jagoranci ya yi mana. Domin in dai mutum ne kai ɗan adam wanda ka san me kake yi, ɗan adam wanda yake son gaskiya, yake son ai gaskiya, za ga yana Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ba don komai ba, saboda inda yanda aka tarbiyyanci siyasar gidan namu, za ka ga cewa siyasa ce ake yin ta, wato kowa ya san na gabansa, kuma ana biyayya. Sannan kuma za ga duk abin da aka ce maka wannan shugabanninmu sun sa layi, za ga mutanenmu sun haƙura da wannan abin. Saboda haka dole ana bin doka da oda, ana bin ƙa'ida, kuma ana biyayya wacce ta kamata. Saboda haka ita a jihar Kano, a kan kanta jihar Kano, ba abin da za mu yi mai girma gwamnan mu sai godiya. Kuma wannan godiyar ba za ta gushe ba har tun daga kan manya zuwa yara zuwa mata wanda suke a gidajen aure, za ka ga kullum addu'a suke mai girma gwamna. Dan za ka ga mu kanmu 'yan kasuwa yanzu a irin yadda muke gudanar da shugabancin kasuwa, musamman ne Alhaji Musa Ibrahim na Banki Ɗan Gaske, duk da dama ana cewa mu 'yan Kwankwasiya ne mu kaza, kafin mu zo yadda muke kamfen cewa 'yan Kwankwasiya ne mu, wanda suka san me suke yi su zaɓe mu. Saboda haka Allah ya kawo mu wannan kujera an zaɓe mu. Mu ma kamar yadda mai girma gwamna ya tarbiyyance mu yake ta aikace aikace a jihar Kano, haka mu ma an ka shigo kasuwar Singa haka muke wannan aikace aikacen. In ka shigo kasuwar Singa za ga inda duk ka sani da yana da datti yanzu babu. Yanda duk ka san kwata ta toshe mun sa an haƙe ta, an gyara ta, ana gina ta. Saboda haka rigingimu na kuɗaɗe manya-manya da irin yadda ake dabashin kayayyaki musamman na kasuwar Singa, daga zuwan mu gaskiya magana abin ya ragu, kuma muna iya bakin ƙoƙari wajen yadda za mu fitar da gwamnati kunya insha Allah. Kuma duk abin da muka ga cewa da yiwuwar a gyara shi kafin gwamnati ma ta sani, mu ne kilan gwamnati. Abin da za mu iya yi da ajihunmu mu yi, abin da za mu iya zuwa wani gurare mu nemo daga wasu wato shugabanni mu nemo, domin mu a irin yadda muka zo muka samu shugabanci mun yi imani dama cewa shi shugaba shine bawan mutane. Saboda haka mun yarda da wannan, kuma akan wannan bagire muke tafiya. Saboda haka mu ba mu ƙasa a gwiwa ba, daga zuwan mu mun shiga hafedar gamma, wato da ikon Allah muka je muka samo wato mota ta fire service ta kwana-kwana, wanda kasuwar Singa bata taɓa mallakar wannan ba sai a shugabanci na ni Alhaji Musa Ibrahim na Banki Ɗan Gaske. Da a wannan gaban nake so ta cika mai girma gwamna shekara ɗaya Cif cif akan kujerar mulki, nake so in miƙa wa 'yan akwati, 'yan dangwale saƙon wato godiya da irin abin da suka yi, da irin gudunmuwar da suka bamu, da irin kuma jajircewa da aka yi, aka zo aka kawo wannan ita gwamnati mai albarka take taɓarja ayyuka a jihar Kano, wanda da ikon Allah za a daɗe, in dai har mulkin nan ya tafi a yanda muke so, za a daɗe ba a kamo jihar Kano ba, domin duk jihohin nan za ka ga za su zo za su dinga kwaikwayar abubuwa ne a jihar Kano in Allah ya so yarda. Wannan shi muke so mu gani a jihar Kano, kuma muna godiya da irin wannan ƙoƙari na mai girma gwamna da irin wannan yunƙuri da yake na fitar da jihar Kano kunya da 'yan jihar Kano da kuma duk irin abubuwa da ake yi na alheri. Muna wa ita gwamnati fatan alheri da fatan Allah ya sa a gama lafiya. Allah kuma ya taimake mu, ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kano. Allah, dukkanin abin da zai zama mana ƙalubale, Allah ka sauwaƙa mana shi, mu yi shi cikin sauƙi da salama, mu wuce gurin da izinin Allah. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Abba kayi ƙoƙari gwamna, ya ɗawainiyar aiki 'yan Kano ƙasar Dabo mun ci moriya, ji Habiba garkuwar Abba.
Duba masu fansho tuna an biya su sun mora.
Suna ta addu'a ga wasu za a ƙara ƙarawa. Gwamnatinmu kullum na ƙoƙari da motsawa. Cikin dare da rana gwamnanmu baya hutawa. Shekara ɗaya ayyuka iri-iri duba. Shekara ɗaya mu Abba kayi ƙoƙari gwamna, ya ɗawainiyar aiki 'yan Kano ƙasar Dabo mun ci moriya, ji Habiba garkuwar Abba.
Ɓangaren ruwan sha ya yi ƙoƙari ƙwarai gaske.
Daga sako ruwan ma wani ɓangaren ya zo take. Matsalar ruwa an dirfafa share dokoki. Inda duk ya lalace ɓarnakar a ɗaya. Ɓarnar shekara 8 ba gyaran karo guda ne.
Yanzu kamar yadda kuke gani, muna ma'aikatar kwashe shara da tsaftar muhalli ta Kano, wato REMASAB. Ku biyo mu cikin wannan ma'aikata, ina za mu tattauna da shugaban ita wannan ma'aikata, wato Ambassador Ahmadu Haruna Zago, don ya kawo muku irin bayanai na ci gaba da ayyuka muhimmai da ya kawo a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin wannan shekara ɗaya.
To alhamdulillah, muna gode Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya kawo mu ganin shekara guda dum cikakkiya a ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnatin da aka kafa ta mutane kuma take wa mutane a hidima ƙwarai da gaske. Idan ka duba ni a matsayin na manajan darakta na wannan hukuma, an bani wannan jagoranci a 4 ga watan 7 shekara ta 2023. Babu shakka abin da Injiniya Abba Kabiru ya sayo wannan ma'aikata tamu, ba abin da za mu ga sai mu gode masa ƙwarai da gaske. Domin bara kamar yanzu duk wanda yake jihar Kano ya san da shara take ta cika garin nan. Babu wani titi, in dai titi ya kai titi akwai mutane a gurin inda babu shara. Amma yanzu alhamdulillahi abin ya yi sauƙi, kusan kashi 80 na titunan Kano yanzu ba irin da ba ne ba a bara kamar yanzu. To wannan ƙoƙarin da gwamnati ta yi mana, na farko dai ta sai mana motoci guda 10, ta ba mu loda wato mai kwashe shara ɗin har guda biyu. Sannan kuma mu a nan ma'aikatar wannan hukuma muka gyara motoci aƙalla guda 19. Saboda haka a zancen da ke da kai yanzu muna da motoci masu aiki guda 29, banda sikin loda wanda guda biyar da muka gyara, da kuma tantan da tricycle wato babura masu ƙafa uku da muka gyara guda 35, wanda a kwanakin baya mun kai guda 30 gidan mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar da su, kuma kowa ya gansu daga na 1 zuwa har 30. Saboda haka akwai guda biyar da ba mu musu fanti ba, amma duka dai da nake da kai yanzu mun gyara guda 35. Saboda haka kuma a nan muna da wato abin da kira collection center na ɗiba shara guda 160, amma bana jin yanzu akwai guda 40 wadda za ka je ka tada shara za ta kai mita wato mota 10. Haka kuma duk titunan da suke zuba shara a da, irin su Maiduguri Road, irin su Ibrahim Taiwo Road, irin su gidan man Ashafa, irin su Yan Kura na wato Yan Kura, irin su wato France Road da dai sauran gurare, muhimman gurare. Duk wannan gurare mun kwashe sharar kuma mun tabbatar da cewa kullum in dai an gama za mu kwashe. Akwai sharar ta shekara 13 misali a Facebook, wannan makaranta ta Ƙofar Wambai. Alhamdulillah daga zuwan mu mai girma gwamna baya nan ma aka ba da rahoto cewa akwai wata shara tana nan ta daɗe, muka je mu kwashe ta a nan bayan police station na Ƙofar Wambai. Saboda haka irin wannan abubuwan da aka ɗora mana shi muke yi, kuma alhamdulillah mun gode mai girma gwamna da gudunmuwar da goyon bayan da ke ba wannan hukuma. Alhamdulillah mutane sun fara aikin gayya, suna kwashe magudanar ruwa.
Amma dai za mu ƙara kira a gare su, duk lokacin da aka yi aikin gayya nan ko za a yi, a sanar da mu don mu ma mu zo da kayan aikinmu, ana yi muna kwashewa. Alal misali yanzu kamar a Mandawari Sabon Titi, daga nan har zuwa inda ake yin sabuwar gadan nan. An zo an shara, an zuba shara, amma an zuba gota ɗin akan hanya. Amma dai ba mu barta ta daɗe ba, mun kwashe ta. Misali kamar a Makwarari mun kwashe, a Kwanar Gabari mun je mun kwashe, kamar a ƙofar Wan, a ƙofar Mazugal nan ma mun kwashe, wato kwanar gidan Aminu Dantata har zuwa kwanar gidan Malam Aminu Kano. Duk wannan gurare ne da aka zuba shara na gota ɗin da aka kwashe daga cikin gota. Saboda haka zuwa da zubawa ɗin da kwashewar bai kai kwana ɗaya ba, domin sai dai in ba mu samu labari ba. Inda duk muka samu labari an aikin gayya, to insha Allahu ko da dare ne, ba na aiki ba dare ba rana. Wani lokacin da rana muke aikin, wani lokacin da dare muke aikin. Inda muka samu cewa lalle lalle an zuba, za mu bi mu kwashe. Saboda haka wannan shine babban aikin da muke yi. Kuma amma dai muna roƙon mutane cewa in za a yi wannan aiki a riƙa sanar da mu. Kuma lokaci ya yi da kowa ma zai fito ya tsaftace muhallinsa, ya gyara gurin da yake a zaune, a kwashe wannan gwata, mu kuma mu je mu kwashe mu kai ta inda ya kamata mu zube ta. Muna taya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo, ɗan masanin Kwankwasiya, cika shekara ɗaya da kan gadon mulki. Haka kuma muna taya mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda sarki ƙwaya ɗaya tilo na jihar Kano, wanda yake da ƙananan hukumomi 44 a ƙarƙashinsa, hakimai kusan guda 50 ko 60 a ƙarƙashinsa. Muna taya shi murna ƙwarai da gaske da dawowarsa a matsayinsa na sarkin Kano na 16. Wannan abun alfaharin mutanen Kano ne, kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi abin da ya kamata ya yi, ya haɗa kan mutanen Kano, illa kurin a taimaka a ba da goyon baya domin a samu kyakkyawan nasara. Domin Allah ma da kansa cewa kada ku rarraba, ku haɗe gu ɗaya. Rarrabuwa ba wani abu da ke cikinta sai ci baya. Ba wata ƙasa a duniya ta rarraba ta samu nasara, sai an samu rigingimu iri daban-daban saboda rarrabuwar kawuna. Saboda haka alhamdulillah, tunda Allah ya kawo da haɗa kawunan mu, shine mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma shi kansa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi Amin na wato sarki na 16. Muna gode wa Allah da kuma dukkanin ma'aikatanmu na wannan hukuma, ina gode musu ƙwarai saboda goyon baya da haɗin kai da suke badawa. Kuma ina kira a gare su su dage su tsaya kan wato diga-diginsu, musamman ganin damuna ta yi kuma lokaci ne na shara, kakarta ce. Ya kamata a ce mu ma kuma a yanzu mun nuna cewa lalle kyautata da mai girma gwamna yake mana, kuma mun kyautata da alheri. Domin in baka manta ba, kwanakin baya mai girma gwamna duk wani albashi da 'yan shara suke bi da 10,000 goma ake biyan su, ya mai shi 20,000 20,000. Akwai wanda ya samu 100,000, akwai mai 60,000, akwai mai 40,000. Saboda haka wannan kyautatawa da mai girma gwamna ya mutanen shara, ya kamata a ce su kuma sun kyautata da aikin su bil haƙƙi da gaskiya.
Bangare na noma, taki da injina ga su.
Kaga dai manoma na Kanan mu yanzu sun gamsu. Aka bani shatta shatta na je na gyara su. Kaga yanzu Tijjani na Gandi na wutar su. Kwamishina na noma bai bar mu mun je yunwa ba.
Shekara ɗaya mu Abba kayi ƙoƙari gwamna, ya ɗawainiyar aiki 'yan Kano ƙasar Dabo mun ci moriya, ji Habiba garkuwar Abba.
Kalli fitilu a Kano duka suna ta haskawa.
Na baro Dubai na dawo ina ta zagawa. Dan na tabbatar da Kanan ce kar na yi ɗimewa. To ashe Kanan ce ta sa Abba masu burgewa. Yanzu fitilun sola ne fa ba na inji ba.
Shekara ɗaya mu Abba kayi ƙoƙari gwamna, ya ɗawainiyar aiki 'yan Kano ƙasar Dabo.
To, masu kallo da saurare, in kuna biye da mu, kamar yadda muke kawo muku a cikin wannan shiri namu na Daga Fadar Gwamnati, a bikin shekara ɗaya da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya cika akan karagar mulkin jihar Kano, ga mu a hukumar ba da tallafin ƙaro karatu ta wato Kano State Scholarship Board. Ita ma wannan hukuma ba a barta a baya ba. An samu ci gaba da yawa a cikinta a wannan shekara, kama daga biya wa ɗalibai karatu ƙasashen waje da kuma na gida, da kuma abubuwa da yawa ma wannan ba a taɓa yin su ba ita wannan hukuma, amma waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Ku biyo mu ciki zuwa gurin shugaban ita wannan hukuma don jin ina aka kwana, wani irin ci gaba aka samu a wannan shekara ɗaya ta mai girma gwamna. Ku biyo mu.
Shekara ɗaya mu Abba kayi ƙoƙari gwamna, ya ɗawainiyar aiki 'yan Kano ƙasar Dabo mun ci moriya.
Alhamdulillah, ya zama wajibi mu ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan shekara ɗaya mai albarka ta gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnatin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Babu shakka wannan shekara ɗaya mu a wannan hukuma tamu ta Scholarship Board a nan Kano, a da ba dan ba dan ba sai mu ce mu aka yi wa ita gabaki ɗaya. Domin tun da wannan gwamnati mai albarka, mai.
Girma gwamna aka rantsar da shi ranar 29 ga watan 5, wato shekara ta 2023, bai tsaya ba, bai ɓata lokaci ba, ya fara bijiro da aikace-aikacen wannan hukuma. Kuma tun da ya fara ba a dakata ba, kullum daga wannan sai wannan, da wanda gwamnati za ta fito da shi, da wanda dama wato yana cikin ainihin jadawali na aikin wannan gida. To an ba da dama, mai girma gwamna ya sahale, komai na tafiya kamar yadda ya kamata. Akwai aikace-aikacen wannan hukuma ta scholarship wanda hatta ma'aikatan hukumar ma sun fara manta da su saboda an daina yin su, kuma in ka ɗauko dalilan yin su ɗin za ka ga cewar babu wani abu da aka tsara wanda baya ba abu ba ne wanda yake shafar kyautatuwar ɗalibai da harkar karatu. Alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, ayyuka sun yi nisa ƙwarai da gaske. Yanzu ma iya cewa babu wani sashe na aikin wannan ma'aikata daga zuwan mai girma gwamna wanda ba a bijiro da shi ba, har ma da wasu abubuwan da suke sababbi ne ba a san da su ba. Misali, idan na ce kamar palliative scholarship, wato tallafin ilimi na gaggawa, kamar cutar corona ce da Allah ya kawo mana. Kaga abu ne da ba shi a wani constitution, ba a san da shi ba, amma dole ta zo, dole a zo a yi tsari a ga ya za a tunkare ta kuma a shawo kanta. To irin wannan abin ya same mu a Kano da Najeriya, amma dai mu mai magana Kano tunda ita ce wurinmu, na magana ƙarin kuɗin makaranta mai yawa. Ba a taɓa tun 1967, shekara 57 kenan ko, da aka samu jihar Kano, ba a taɓa samun irin wannan yanayi ba da aka ƙara kuɗin makaranta. Gwamnatin tarayya a dukkanin jami'o'inta da kwalejojin ilimi da Federal Polytechnics, akwai inda kuɗin makaranta ya ninka bakwai, akwai inda ya ninka biyar, kaɗan shine inda za ka samu ya ninka sau huɗu. Wannan tarihin ba a taɓa samun irinsa ba. Wannan ya sa a Kano nan da kuma jihohi da yawa ɗalibai da iyayen yara sun kasa biyan kuɗin makaranta. Ga ƙari mai yawan gaske, ga kuma matsi da aka shiga na tattalin arziki, hauhawar farashi, kuɗin sun yi wahala. In ma an same su, abin da za ka saya da su kaɗan ne. To kuma ana magana abin da za a ci, kuɗin makaranta duk da muhimmancin ilimi, amma ka ga ai bai kai kuma me za a ci a gida ba ko kuma me za a kula da lafiya. So wannan ta sa aka yi kikikaka. Kano mun fi ko'ina yawan ɗalibai a Najeriya tunda mun fi kowa yawa. Kuma Kano garin ilimi ne, musamman a wannan zamanin, ba wani gida da za ka je da wahala ka sami yara suna zaune ba sa karatu, sai dai idan abin ya kai matuƙar gaske. To mai girma gwamna ya ba wa wannan hukuma tamu ta Kano State Scholarship dama mu zaga mu karaɗa ciki da wajen jihar Kano. Duk inda aka samu wata makaranta ga 'yan jihar Kano can a makarantar sun kasa biyan kuɗin makaranta, to a tambayi wannan jami'a nawa ne kuɗin makarantarsu, a tantance su, a miƙa masa, zai biya, ko kuma in ce kakaf faɗin Najeriya duk wanda aka kawo mana ko muka zaƙulo, mai girma gwamna 100% ya biya musu kuɗin makaranta. Wannan yanayin tun 1968, kamar yadda kake gani, shekara ta 1968 da aka kafa wannan gida. Ita jihar Kano shekara ɗaya ta girma wannan gida. An samu jihar Kano 1967 ko? To shi kuma hukumar scholarship tana cikin hukumomi na farko-farko saboda muhimmancinsa da aka kafa ta. To tun wannan lokaci zuwa yanzu ba a taɓa samun wannan yanayin ba. Wannan shi ba shi da suna a cikin tsarin scholarship. Ni dai nakan kira shi da super scholarship, shi wannan palliative scholarship. To wannan ya zama wajibi a yi wa gwamna godiya, a jinjina masa, domin duk Najeriya ba gwamnan da ya haka. Duk Najeriya ba gwamnan da ya haka. Wannan ɗaya kenan daga cikin ɗumbin aikace-aikace. Da kun zo awa 2 baya kafin wannan, gab da masallaci, bayan an dawo masallaci, sun zo nan sun jira ni kafin masallaci, bayan masallaci na zo, da kun samu ɗalibai shugabancinsu masu karatun law. Su ma sun zo da magana irin wannan. Ana yin biyan kuɗi, ana tallafa 'yan law, amma ba a taɓa irin wannan ba su ma a tsarinsu. Ba a taɓa ba.
Shekara kusan 10 ma, tun lokacin gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso an daina biyan wannan kuɗin law school. Shekara 8 ba a biya ba. Amma ina gaya muku, ko a bayan ma ba irin wannan ake ba. Shi ma a bayan biyan da ake last gwamnati ta biya 130,000 suke biya a tafi makarantar ƙwarewa da karatun shari'a. Dukkanin mun sani, kowa ya sani, ko mutum ba lauya ba ne, idan ɗalibi ya gama jami'a a wannan tsangaya ta shari'a, in bai je law school ba, ai ba wani abu da zai iya yi, bai cika lauya ba. To ana biyan kuɗi 130,000. Wannan shekarar a bara kenan fa. A bana sai aka mai da shi 426,000. Kaga sau nawa aka ƙara shi ma, kamar yadda nake cewa sau uku ko so haka, haka kuɗin yake, ko aƙalla sau uku. To shi ma mai girma gwamna ya yi namijin ƙoƙari irin wancan, ya ce mu nemo da na bari baɗi da na baɗi waccan da na baɗin baɗaɗa ma, in dai da su wani ɗan Kano wanda yake ya gama makarantar law kuma yana so ya je law school, domin a samu ƙarin alƙalai, a samu ƙarin ƙwararrun lauyoyi, to mu nemo shi mu tantance shi a scholarship, mu kai masa, zai sahale a biya masa kuɗin ya je law school. To ba ma kawai a biya 426,000 ba, ya ce mu ƙara musu 100,000 kuɗin kashewa. Ko jiya ɗin nan mun biya guda 50, 526,000 shida shida, ga accountant ɗinmu a zaune nan shi ya biya su. Mun biya 120, mun biya 47, mun biya sama da 300 dai. Kuma yau ɗin nan ma ina gaya muku a madadin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ce a gaya wa duk wani ɗan Kano a ko'ina yake wanda ya karatun law, in bai je law school ba to ya zo scholarship, ya kawo takardunsa a tantance shi, za a biya masa kuɗi zai je yi wannan karatu na law. Ƙofa a buɗe take. Akwai abubuwa da dama kamar yadda na ce waɗanda gaskiya tarihin Kano da wannan gida, duk lokacin da ya tuna abin da ya faru a baya kuma da abin da yake faruwa yanzu, to farin ciki da murna da godiya Allah tana zamanto cikin shauƙin abin da muke sa a gaba. Ba abin da za mu ce wa mai girma gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Mun sani, kun sani cewar duk mutumin da duk gwamnatin da ta ɗauki harkar ilimi da muhimmanci, to wannan gwamnatin muna ganin cewar ta san abin da take yi. Ilimi shine gishiri, shine jagora, shine ginshiƙin rayuwar duniya baki ɗaya. Duniya yanzu gabaki ɗaya akan ilimi tun da ɗin ma, tun da ɗin ma haka take, amma dai yanzu kam ta fito ƙarara, wanda ma bai sani ba ya sani cewar ilimi ba wanda yake kokwanto, ba wanda yake shakkun a muhimmancin ilimi. Idan ka inganta 'ya'yanka da ilimi da tarbiyya, to insha Allahu sai su zo su gina maka gida, su gina maka ɗakin da za ka shiga, su sai maka mota, su sai maka komai. Amma in ka ba ka yi ba, ka ƙi gina 'ya'yanka da ilimi da tarbiyya, to in ba ka yi sa'a ba, abin da ma ka bar musu ɗin sai su zo su sayar, su rusa shi, su rusa tarbiyyarsu, su shiga wani abu daban wanda subhanallahi, subhanallahi, Allah ya tsare mu ya tsare zuri'armu. Kamar yadda muka sani, bayan an rantsar da mai girma gwamna ya bijiro da tsari na kai ɗalibai karatu digiri kashi na biyu, masters kenan ko? 'Yan ajin wanda aka yi musu laƙabi da 'yan ajin 1001, 101, class 101. To a cikin wannan 101 ɗin already 550 an tantance su, saboda akwai ƙa'idoji. An tantance su sun samu shaidar kan tsallake duk wani abu da ake, wasu dokokin kasan namu ne na gida nan, wasu kuma na waje ne, na ƙasashen da suke ne, wasu ma na makarantun ne. To yanzu akwai ɗalibai 550 wanda wasu suna India, ƙasar India, a makarantu guda shida a ƙasar India. Akwai kamar guda 147 a Sharda University da ke New Delhi, India. Akwai guda 30 da ke wata university a Raipur da ke wato Kalinga University kenan. Akwai kuma wasu guda 40 da wani abu, I think 49 a wannan makarantar Pune Wato Symbiosis International University. Akwai SR University, muna ɗalibai 23, ita ma India take. Akwai kuma Swarnim Startup and Innovation University, the first innovation university in Asia. To su ma muna ɗalibai guda, I think, 27 da shida haka, either 27 ko da shida su ma'ana. Akwai kuma guda 33 a Uganda wanda suke Islamic University of Uganda. Wasu daga cikinsu guda 13 suna karantar Islamic Banking and Finance, wanda yana ɗaya daga cikin karatu mafi daraja da tsada yanzu a duniya. Tuni a zuwan da na yi kamar wata 2 baya, na tarar akalla akwai bankuna sun fi guda bakwai wanda suke rububin idan sun gama wannan karatu su ɗauke su. Akwai wasu a bankunan America, akwai wasu a Canada, akwai wasu a Rasha, ga su nan dai gurare daban-daban. Saboda ita harka ta Islamic banking ɗin yanzu take haɓaka a duniya. To akwai kuma wasu na karanta shari'a, harka zama alƙalai. Alƙalai a nan Kano suna ta ritaya. Kuma gwamnatocin baya, musamman wannan gwamnatin da ta gabata ta kwanan nan, su ba ma alƙalan ba, har kotun ma sai da ita suke su markaɗe ta su mai da ita shaguna. To muna fatan Allah ya sa waɗannan ɗalibai namu su gama karatu su dawo lafiya. Sun yi jarabawa first semester, sun yi second semester, wa yau yawancinsu suna shiga ta third semester. A nan gida Najeriya, abin da ya sa na ce maka ita lambar gida Najeriya tana da wahalar ka kira kai tsaye gaba ɗaya shine scholarship ɗin, wannan palliative scholarship ɗin ya samar mana da tsaiko a shiga scholarship na gama gari na kowa da kowa. Duk da wannan ya fi tsada, ya fi wahala. Kuɗin ɗalibi ɗaya a nan sai ya lamushe abin da za a ba mutum 10 wataƙila ko bakwai a can. Amma saboda muhimmancin haka, gwamna da jin ƙai da tausayi ya daure aka yi shi. To a shi wannan scholarship ɗin palliative da aka biya wa 100% na baya-bayan nan ne makarantu guda huɗu, Federal University Dutse da Federal University Dutsen Ma da FCE Kano nan da kuma Federal College of Agricultural Produce Technology Hotoro FCAT, su huɗu su ne satin da ya wuce, Friday da ta wuce, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ta wuce, muka yi musu payment na ƙarshe na miliyan 250 da wani abu. To su ne aka biya kashi 60 cikin 100 saboda abin ya ta'azzara kuma suna da yawan gaske. Amma wa'yancan guda kamar 13, ABU Zaria, Bayero University Kano, wadda ita aka fara, Bayero University kawai miliyan 700 aka biya a Bayero kawai kaɗai. ABU Zaria, Usman Dan Fodio, University of Maiduguri, University of Bauchi, University of Technology Kashere, Gombe State. Akwai gasu nan dai da yawa. So biliyoyin kuɗi ne, miliyan dubbai aka biya. Kuma ɗaliban in ka haɗa su za su kai 20,000 da wani abu. Sun fi 20,000 'yan Kano wanda gwamnati ta biya musu kuɗi. So wannan baya cikin lissafin irin slow student ɗin nan. Baya cikin lissafin ɗalibai da gwamnati ta tarar su ma ɗaruruwa wanda gwamnatin baya ta ƙi ta ƙarasa biya musu kuɗin makaranta, wanda tun lokacin gwamnatin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso suka fara karatu, wasu a Bells University Ota, wasu a Igbinedion University da ke Okadaland, Benin, Edo State, wasu a T University Yola, wasu daga cikinsu Alƙalam a nan Katsina, wasu Christian University a Abeokuta. Ta biya gaba ɗaya. Nan ma sama da miliyan 1000 muka biya gabaki ɗayansu. In ka ga wanda bai anshi sakamakonsa ba, sai dai wanda bai je an so ba. Wasu ma mu muka anso, gwamnati ta anso, suna nan dan su ɗaliban sun fi son haka da yawansu. A zo a yi biki, muna nan muna sa ran a samu lokacin Allah da mai girma gwamna za a zo a yi taro, kuma da za a gayyace ku a zo a yi bikin miƙawa wasu daga cikin ɗaliban nan. Akwai wani rukuni na wasu ɗalibai wanda shi ba ma a taɓa yi ba, sabon abu ne shi ma. Su ne ɗalibai da suke karantar bilingual karatu irin wanda suke a Kamaru, Chadi, Niger, ƙasashen Afirka wanda suke karatun French, China da sauransu. Gabaki ɗayansu su ma gwamna ya sa mu tattaro su, kuma inda wasu ma ku gayyato gaya musu zo. Mai girma gwamna, dukka duk inda suke a faɗin duniya masu bilingual In dai sun zo, sai dai in ba su zo ba, mun biya su kuɗin makarantarsu, wasu na shekara 3, wasu na shekara 2. In kana da bashi ma gaba ɗaya muke haɗa mu biya. So ina ganin shi sa a farko na ce mu wannan shekara ɗayan kamar muna ganin ta scholarship ce, kuma ta jihar Kano ce da Kanawa.
Bane gwamna na Na madugu tsanina.
Farin gida. Yayi mun gani.
Mu yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi, kai rawar gani.
Abba ne gwamna na.
Ɗan farin gida.
Dubu tsanina.
Yayi mun gani.
Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi.
Mai sa maza su ji tsoro.
Sannan garkuwa muna da mai kishin mu. Dan farin gida.
Abba ne abban da
Kuma hasada ya na gado kun damu. Kaji gaskiya.
Duk bakin halin ku
Kun yi kun gama, gwamnati dai ta samu. Yayi mun gani. Ba za su gane shirin ba. Kaji gaskiya.
To masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na inda muka kawo muku yadda ta kasance a kaɗan daga cikin ma'aikatan da suke a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, inna wannan gwamnati ta cika shekara ɗaya. A madadin duk wanda ya ba da gudunmuwa wannan shiri ya zo gare ku, Sadiq AA shi ya ɗaukan mana hoto, kana kuma ya tace mana hoto. A madadin ɗaukacin hukumar gidan talabijin ta Abubakar Rimi ƙarƙashin jagorancin Hajiya Hauwa Isa Ibrahim da mai taimaka mata daraktan shirye-shirye, ni Muzammil Sanda nake cewa bisalam.
Amana ba. Shi da dubuti kwamar mun